Sauraro, sai ku kyara zama tsab domin jin irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suke samu wurin yadda suke ci gaba da zazzaga da kuma barin wuta akan 'yan tada kayan baya da kuma wasu 'yan bindiga da suke kwararowa daga ƙasar ta Najeriya, sakamakon da irin yadda aka fara wasan buya tsakanin 'yan bindigan tawagar kasuwar goma dan bindiga Bello Turji da kuma wasu jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ne da ya sa wasu daga cikin kwamandodin Turjin suka fara kwaranyawa, suka fara garziyawa zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin samun mafaka. Amma sai dai kuma nan ɗin da za ku ci irin yadda sojojin ba su yi ƙasa a gwiwa gurin zazzaga musu ruwan bama-bamai. A kuma zalika dai za a ƙara jin irin wasu nasarori da sojojin Nijar ɗin suka samu a yankin Tilaberi. Sai dai kuma za mu ce inna lillahi a cikin irin dagan da ake da kuma yunkurin da sojojin suke domin tabbatar da zaman lafiya. Za dai ku ji irin yadda aka yi sojojin Nijar ɗin sojoji 12 a wasu sassa daban-daban a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Muna so dan Allah da kuma musu addu'ar da Allah ya ji kansu da kuma Allah ya gafarta musu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A dai yunkuri da kuma ƙoƙarin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar da kuma jandarma da dai wasu masu tabbatar da ingancin tsaro da kuma zaman lafiya a ƙasar suke domin ganin Nijar ɗin ta zauna lafiya. Sojoji dai sun samu gagarumin nasara gurin kama wasu 'yan tada kayan baya waɗanda dai suke safaran makamai a cikin sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, musamman ma dai a yankin Tilaberi, yankin da ya jima yana fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan tada kayan baya ke dai ci gaba da cin karnukan su bawa babbaka a wannan yankin. Cikin hukuncin Ubangiji dai sojojin Nijar ɗin sun samu gagarumin nasarar kashe wasu sojoji, sun samu gagarumin nasarar kashe wasu sojojin 'yan tada kayan baya waɗanda suke ikirarin su fa sojawan addini ne masu ikirarin jihadi a wannan yankin na Tilaberi. Sojojin Nijar ɗin dai sun samu nasarar kashe su da kuma kama wasu daga cikin su, tare kuma da samun wasu bayanan sirri da kuma kona wasu babura tare da kwato wasu muggan makamai da kuma ƙwayoyi da tarin kuɗi na sefa da kuma daloli a hannun 'yan tada kayan bayan da aka samu nasarar kamawa a yankin na Tilaberi. A kuma zalika dai sojojin farautar bushiya da suke gagarumin tabbatar da zaman lafiya a yankin ƙasashen Nijar din da Najeriya, su ma dai sun samu nasarar zazzaga wasu 'yan bindiga wuta waɗanda ake kyautata zaton cewa tabbas wasu 'yan bindigan ne daga Najeriya da suka fara gudun hijira suna zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sojojin Nijar 'yan farautar bushiya da suke kan iyakokin ƙasar sun samu gagarumin nasarar gurin tarban waɗannan 'yan tada ƙayan baya, inda dai suka kashe tarin 'yan tada ƙayan baya, inda suka kashe 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa a wannan yankin. Ha kuma zalika dai sojojin Nijar ɗin da sun dawo cikin rundunar da suke yaƙi da 'yan tada ƙayan baya a yankin na Maiduguri. Sojojin jamhuriyar Nijar da suka Sojojin Nijar ɗin da suka janye daga rundunar da ke aikin samar da zaman lafiya da ke yaƙi da 'yan tada ƙayan baya a yankin tafkin Chadi sun koma dai bakin aikin su tare da sojojin ƙasashen Najeriya da na Kamaru da kuma na Benin da kuma wasu daga yankin tafkin Chadi, da dai suka dawo suka haɗa kawunansu suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin dai ganin yankin ƙasashen yammacin Afirka sun zauna lafiya. Ministan tsaron ƙasar ta Najeriya wadda ake kira da suna Badaru Abubakar, tsohon gwamnan jihar Jigawa, shine dai ya bayyana matakin sakamakon ziyarar da babban hafsin tsaron ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa ya kai kwanakin baya a cikin babban birnin Yamai, inda dai ya kai kwanakin baya suka tattauna wasu muhimman batutuwa da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin ƙara ƙarfafa dangantakar tsaro. Badaru, wanda yake magana da manema labarai ta bakin sakatarensa, ya bayyana kan cewa tabbas Nijar ta janye ne daga rundunar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi na kifar da gwamnatin zababben shugaban kasa wato Muhammadu Bazoum, wanda hakan ne da ya sa sojojin da suke taimakawa sojojin ƙasar ta Najeriya gurin tabbatar da zaman lafiya da kuma faɗa da 'yan tada ƙayan baya na ƙungiyar Shekau sun janye ne dai sakamakon mulkin ƙasar ta koma hannun sojoji da kuma irin yadda ake ci gaba takun tsaka tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin Nijar. Amma kuma yanzu a halin da ake ciki dai sojojin dai sun riga da sun dawo bakin aiki, sun haɗe da sojojin Najeriya, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Masana tsaro sun ce janyewar sojojin Nijar daga rundunar ya haifar da gibi babba, musamman ma ganin yadda 'yan ta'addan suke samun sararawa da kuma ci gaba da kai munanan hare-hare da kowane ɓangare na ƙasashen da ke kewaye.
Musamman ma da kewaye da tafkin Chadi. Ministan tsaron Najeriya ya ce dawowar sojojin Nijar ɗin cikin rundunar zai taimaka gaya wajen tsare iyakokinta da kuma samun nasarar yaƙi. Wanda dai a halin da ake ciki dai sojojin Nijar ɗin sun bayyana kan cewa tabbas su fa dama ba su da wata tsama ko kuma wata matsala tsakanin su da sojojin ƙasar ta Najeriya, domin fa kawai dai gwamnati ce da ta shigo tsakani da kuma rashin fahimtar juna da aka samu sakamakon juyin mulkin da aka yi. Hakan ne dai yasa aka raba gari tsakani. Amma yanzu dai al'amura sun fara daidaituwa, yayin da dai sojojin Najeriya suka yi gagarumin matuƙar farin ciki irin tarban da sojojin Nijar ɗin suka musu. Duk da dai a kwanakin baya sojojin Najeriya sun yunƙurin su kai munanan farmake-farmake zuwa Nijar ɗin domin ganin sun dawo da mulkin dimokuraɗiyya, amma cikin hukuncin Ubangiji hakan bai sa abin ya afku ba. Yanzu kuma gashi nan an koma an zama abokan juna kamar yadda ake a baya, za a ci gaba da gudanar da aiki. Haka kuma zalika dai ana iya fuskantar ambaliya a Agadas, birnin da ke cikin jerin wuraren tarihi na UNESCO. Birnin Agadas a jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin wuraren da suka shahara a duniya. Birnin na ɗauke da titunan da masu karkata, masallacinsa na ƙarni na 16 da wasu tarin wurare na tarihi. Birnin mai cike da tarihi da ke gefen hamada, wanda aka jera a matsayin wurin tarihi na UNESCO, ya fi fuskantar barazanar ambaliyar ruwa a Nijar fiye da kowane lokaci. A cikin 'yan shekarun nan, baya ga wasu birane, ba a fuskanci ambaliyar ruwa a cikin ƙasar ta Nijar da ke cikin hamada. A wani shekara, wannan damuna ta yi matuƙar ɓarna, inda aƙalla mutane sama da mutum 270 suka mutu, da dama suka rasa gidajensu. A cewar hukumar kula da yanayi ta Nijar, ana ruwan sama kai da kai a Agadez, ciki har da wuraren da galibin ruwan sama baya sauka. Tsohon magajin garin Agadez, birni mai nisan sama da kilomita 900 a arewa maso gabashin babban birnin Yamai, Abdurrahman Turawa, ya yi nuni da cewa musamman yadda ruwan sama suka sauka, tsohon garin Agadez ya samu ɓarna mai yawa. Tafkuna sun cika, gidaje da dama sun ruguje, hatta babban masallaci bai tsira ba. Wani mai baiwa sarkin Agadez shawara mai suna Ali Salifu yana mai cewa sauyin yanayi na daga cikin ababen da suka haifar da wannan al'amari na ambaliya. A tarihi, Agadez, wanda ke nufin ziyara a Tamashek, harshen Abzinawa, na daga cikin manyan wuraren shaƙatawa na ƙasar Nijar, wanda a 'yan shekaru da suka gabata ake gudanar da babbar gasar tseren babura da aka sani da Paris-Dakar, tseren da ake amfani da shi wajen ƙetare Sahara, kafin rashin tsaro da ke lalata yankin ya yi mummunan tasiri. Agadez mai ɗauke da tituna masu jujjuyawa da gidajen laka da aka gina tun a wancan lokacin, garin ya kasance babban mararraba. Agadez ya shahara da sanannen masallacinsa wanda aka gina a hasumiyar masallacin Minaret mai tsawon mita 27 a shekara ta 1515, da kuma fadar sarkin musulmi da aka gina tun shekara ta 1434 zuwa 1449. A farkon watan Satumba, Janar Ibrahim Bulama Isa, gwamnan Agadez, ya ce ya lura da ambaliyar ruwa a cikin harabar masallacin, a cewarsa na buƙatar ƙarfafa ginin addini. Hotunan baya-bayan nan sun nuna ginshiƙin wannan masallaci da aka kwashe shekaru aru-aru ana cinyewa da ruwa, kuma gidaje sun ƙone ko kuma suka zama tulin bara gurbi. Kuma a cewar Muhammad Suleimani, limamin masallacin, rashin kula da tsarin fitar da ruwa mai gudu na barazana ga tsohon birnin. Risa Feltou, wani tsohon magajin garin Agadez, ya shaidawa gidan jaridar AP cewa dukkan kayan ado na gadonmu na fuskantar hare-hare daga mafi yawan tashin hankali da lokutan damuna. Cibiyar tarihi a birni, wacce ke da mazauna 20,000, an jera ta a matsayin cibiyar tarihi ta UNESCO tun daga shekara ta 2013, kuma rashin kula da shi akai-akai saboda rashin wadata al'umma da ke samun kuɗin shiga daga yawon buɗe ido. Tabbas wannan ma shi ma dai wani ƙalubale ne.